Shaƙuwa ce ko kwa yaudara ko kuma rainin hankali, gobarar ciki ba kwalala, matsalar matar gidana.
Mai jin kai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Matsalar Matar Gidana, kashi na 12. A baya mun tsaya ne a daidai lokacin da Abdullahi, abokin Khalid, ya dawo cikin gidan domin ya ɗauki makullinsa da ya manta a cikin gidan, yayin da ita kuma Bintan ta baƙuwa, wato ƙawarta Wasila, ta zo ta suna gaisawa. Binta ta yi ta miƙe tsaye tana tare Wasila. Aminu wa alaikum salam. Abdullahi, lafiya kuwa na ganka kai kaɗai ka dawo? Tana yin magana tana leƙa bayan Ahmad, tana bi magana tana leƙa bayan Abdullahi tare da tare fuskar Wasila. Abdullahi ya ce, lafiya ƙalau, na manta da makullina ne. Ta ce, oke, to shi kuma Khalid ɗin fa? Ya ce, oke, na bar shi a bakin shago yana siyan katin waya ne. Abdullahi so yake yayi magana akan baƙuwar ta Binta, yana daɗa leƙawa domin ya tantance wadda yake tunani ne ko kuma ba ita ba. Amma kuma ita Bintan ta yi tsaranta kankan, ta tare, ta hana shi gaba, ta hana shi gane ko wace ce. Amma duk da haka dai Abdullahi bai daddara ba, sai da ya tambaya ya ce mata, baƙuwa kika yi ne? A tsorace Binta ta ce, wallahi kuwa baƙuwa ce. Abdullahi ya ce, sai naga kamar na santa. Ya faɗi haka yayin da yake ɗaukar wayar tasa, yake ɗaukar makullin nasa akan kujera. Binta tana so saƙeya, anya kuwa ba a garin nan take ba fa. Amaryar da aka kawo ne last month a maƙotanmu. Shine ta kawo mana ziyara. Matar maƙocinmu ce. Kuma gaskiya ma ba 'yar garin nan bane, dan da 'yar garin nan ne sai in ce ko da ko ka santa lokacin tana budurwa. Abdullahi ya sauri ya riƙe baki ya ce, ayya, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi na ɗauka budurwa ce. Binta ta ce, a babu damuwa. Abdullahi ya cikin sauri da jin kunya ya sa kai ya fita, yayin da Binta da Wasilan suka kwashe da dariya tare da tafawa. Wasila ta ce, kai, amma ke ma dai kin iya shirya gadar zare, wai hada cewa ni ba 'yar garin nan bane ko matar makocinku ne. To wani makocinku? Wasila ta ce, Binta ta ce, ai kin san abokin Khalid ne na kusa sosai, duk abin da ake ciki yake Khalid yake ciki Abdullahi yana sane da shi. Na tabbatar da cewar Abdullahi yana miki kallo ne irin na sanayya, domin ba mamaki ko ya taɓa ganin fotonki a cikin wayarsa. Shi sa nake daɗa tarewa tare da shashantar da tunaninsa akan zaton da yake yi na yasanki. Ai na ɗauka ma tare da Khalid ɗin suke, don kin ga da Khalid ɗin ne ya dawo da abin sai ya fi ma haka tashin hankali. Wasilan ta ce, to ni ya san ni ne? Sai yanzu Bintan ta sake wani tunani ya sake dawo mata cewar Wasila fa ta ce mata bata tura wa Khalid da fotonta ba. Ita kuma yanzu Binta tana yi wa Wasila magana ne akan cewar akwai fotunanta a cikin wayar Khalid. Amma kuma ga mamakin Bintan, abin da Wasilan take faɗa shine har yanzu tana kan bakanta akan bata tura wa Khalid fotonta ba. Don haka Bintan ta batta akan cewar eh lallai bata tura wa Khalid ɗin da fotonta ba. Ita ma ta bi ta hakan. Bintan ta ce mata, eh mana, shi yasa nake ta neman ki a waya ai, amma ban same ki ba. Yaya ake ciki ne? Shin kun daidaita ko kuma kin tura masa da foton ne? Wasila ta ce, eh to, ranar da mun ɗan yi magana da shi haka sama sama, kuma na tura masa fotuna na guda biyu. Ko ya nuna miki ne? Binta ta ce, a'a, bai nuna mun ba, amma dai na so in kama su shi da Abdullahi suna ganin wani foto suna cewa fotuna sun yi kyau sosai, amma da suka ganni sai suka daina kallo. Amma yanzu abin da nake so da shi da ke shine, tunda yanzu na fahimce shi, ki bar shi kawai, ki daina masa ma magana, ni zan ji da komai. Kawai daga yanzu ni na ma haƙura, ko ma menene Khalid zai yi, ya je ya yi, amma ke dai kawai ki ƙyale shi. Kawai zan bashi shi da Allahnsa. Idan ma cuta ta yake, idan ma gaskiya yake yi, komai barin daren daɗewa insha Allahu gaskiya za ta fito. Wasila ce take zancen zuci a cikin zuciyarta take cewa lallai ma kuwa yau ga sabon labari, ki lasa min zuma a baki sannan ki hana ni lashewa. A cikin soyayya akwai yaƙi, kuma iya ruwa fidda kai ne, sai dai kowa ya kwaci kansa. Amma kuma a zahiri maganar da Wasilan take faɗa wa Bintan shine, to shikenan babu damuwa, ni kin sama min lafiya, kin ma fitar da ni daga cikin wannan jagwal ɗin da kike ƙoƙarin danna ni. Wasila ta zaro wayarta a cikin jakarta sannan ta ce bari ma ki gani a gabanki in goge lambarsa. Sannan ta ɗauko ta fara shiga cikin jerin sunayen da ke kan wayar tata, ta zo kan daidai sunan da ta rubuta mijin Binta ta goge. Amma a cikin zuciyarta Wasilan cewa take yi, aikin banza kenan, a gabanki dai na goge da sunan mijin Binta, yanzu kuma zan mai da sunan da sunan mijin Wasila. Idan na goge lambar sa a kan wayata, ban goge ta a cikin zuciyata ba, domin na riga da na haddace ta a kwakwalwata. Yanzu sabon labarin zai soma. Wasilan ta miƙe tsaye ta ce to shikenan ni zan koma gida. Matar gidan Khalid, Allah ya bar soyayya, da Allah a rage zargi. Binta ta ce babu komai insha Allahu, yanzu kan ai na gano bakin zaren. Binta ta raka Wasilan har bakin ƙofar gida, sannan Bintan ta juyo tare da cewa to alhamdulillahi, na dai warware kaina daga wannan jagwal ɗin da na saka kaina. Yanzu tunda na samu Wasila ta goge lambar Khalid, alhamdulillahi komai zai zai mun daidai, zargin da nake masa nake mata yanzu zai kau. Binta tana zaune a kayan teburin cin abinci, ta tsala kwalliya sosai, suna zaune tare da Khalid ɗin. Ta tasa Khalid ɗin a gaba tana kallonsa kawai tana murmushi. Shi ma Khalid ɗin hankalinsa akan waya yake, murmushin yake yi, amma kuma murmushin ba tare ba a ita yake yi wa murmushin ba, a wayarsa yake yi wa murmushin. Bintan ta yi gyaran murya sannan ta ce masa me kake kallo ne? Khalid ɗin ya ce mata wallahi wani komedi ne yake bani dariya a wayan nan, shi yasa. Yayi alamar zai miƙo mata wayar da cewa karɓi ki kalla, ta ce a'a bashi, saboda ina so zan yi wata magana da kai ne mai mahimmanci. Khalid ɗin ya ce to shikenan ina sauraren ki, ba tare da ya ɗago kai ba ya faɗi hakan. Binta ta ce ba kana ji na ba, so nake ka bani hankalinka sosai domin magana tana da mahimmanci. Khalid ɗin ya ɗago kansa ya kalle ta sannan kuma ya yi murmushi. Yanzu ya lura da kwalliyar da ta yi sannan ya ce amma fa a gaskiya kin yi kyau sosai. Ina za ki je ki ne haka? Bintan ta harare shi tare da sakar masa wani lallausan murmushi sannan ta ce sai zan fita unguwa nake kwalliya kenan? To ni kan ba inda zan je ni akai na yi wa kwalliya ta. Khalid ɗin ya yi murmushi sannan ya ce to shi kenan ki yi haƙuri. Kina da katin waya na 1000 a wayar kila don wannan kwalliyar da kika yi. Shi kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Bintan ta ɗan kaɗa ido rau-rau sannan ta ce wawo to madalla na gode. Amma ni da naira 1000 ma ka bani na sa'a a cikin jakata ta fiye min wannan katin tunda ba kowa nake kira ba. Daga mama ne sai kai sai kuma Abba, kuma duk gaba ɗayan ku kira na kuke yi. Ni kuma ba data nake siya nake saka wayata ba, bare a ce zan saka data na yi chatting. Khalid ya ce to shikenan tunda kuɗin kika fi buƙata zan baki naira 2000, hallau kuma dai zan tura miki katin na 200 ki samu na yin flashin. Bintan ta ce kai lalle yau na zama yar gata, na gode sosai. Sannan Khalid ɗin ya ce okay to ina jin ki, me zaki faɗa? Binta ta ce da farko dai ina baka haƙuri akan abubuwan da suka faru tsakanina da kai wanda na san rashin fahimta ce da ta jawo haka. Sannan kuma ban yarda rashin fahimta ba ce ba, sai ranar da Abdullahi ya zo gidan nan da kake wasu maganganu na fahimce ka sosai. Don haka ina maka alƙawarin zan canza, amma kai ma don Allah ka yi ƙoƙari ko da Ko da kashi 2 ne cikin 3 ka sauya, Khalid. Raina yana sosuwa sosai a duk lokacin da na yi wani abu don kai, amma na fahimci hankalinka yana kan wayarka. Ko kuma a duk lokacin da na zauna domin na yi taɗi da kai a matsayin miji da mata, amma baka bani cikakken lokaci da kulawarka. A gaskiya yin hakan da kake yi yana matuƙar cutar da ni, kuma ya fi allura mai baki, ya fi bulala mai baki biyu zafi a gurina. Khalid ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, bulala mai baki biyu dai. Binta ta gyaɗa kai, ƙwarai ma kuwa. To yanzu yanda za a yi, a kullum zan rinƙa miki bulala da bulala mai baki biyun, in ya so sai in daina yin chatting ɗin. Bintan ta yi dariya sannan ta ce, idan dai har hakan ɗin zai wadatar da kai, to ni za yarda. Khalid ɗin ya ce, ban isa ba, babu mai dukar matar gidan Khalid a ko ina ne sai dai in ruwan sama, ruwan saman ma ba a gidan nan ba. Babu damuwa, insha Allahu zan sauya, kada ki damu matar gidan Khalid. Yanzu kin gani anguwa zani. Daga nan kuma zan biya supermarket, zan je in ɗan iyo mana wasu 'yan siyayya. Tunda kin yi wanka, ko za mu je tare? Binta ta ce, ni dai sama min lafiya, ba inda za ni. Kai dai ka je ka, Allah ya kiyaye hanya. Khalid ɗin ya ce, haka ne? Ta ce, haka ne. Wasila tana zaune ita da mahaifiyarta, ta dubi mahaifiyarta ta kamar za ta yi magana kuma sai ta fasa. Mahaifiyar ta lura da cewar Wasilan tana so ta yi magana da ita, sannan ta ce, wai me yake damun ki ne? Kamar kina son ki ce wani abu. Wasilan ta ce, ƙwarai ma kuwa. Wasila ta ce, mama, wai menene asalin aibin da yake cikin auren mijin ƙawarka? Mahaifiyarta ta buɗe ido sosai sannan ta tattara hankalinta ga baki ɗaya ta dawo da shi kan Wasilan. Ta ce mata, ke ce za ki auri mijin ƙawarki ko kuma wata ne ta auri mijinki? Wasila ta ce, ina da kin san Binta ƙawata. Mahaifiyarta ta ce, ƙwarai na san ta, kuma kin san mijinta ko? Mahaifiyarta ta ce, ƙwarai na san shi. To ita ce mijin Bintan ne ya ce ya nuna yana sona. To ni kuma a gaskiya ina tsoron in ba da kai bori ya hau saboda yadda muke tsakanina da Binta. Shi yasa nake tambayar ki menene ainihin aibin da ke cikin ka auri mijin ƙawarka. Mahaifiyarta ta ce, babu wani aibu da ke cikin ki auri mijin ƙawarki face son rai irin na ƙawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi dukkanin abin da kake so to ka so wa ɗan uwanka. Idan har Binta tana son mijinki kuma tana son ki a cikin daula, tana son ƙaruwarki, to ya kamata ta so abin da ta so miki abin da take so. Ku jera ku zauna, tunda kin fahimce ta ta fahimce ki, sai ku zauna kai ku je ku yi zaman lafiya. Matsalar da ɗaya ce, idan kika aure shi ba ke ki je ki ce za ki tayar da hankali sai kin fitar da ita da gidanta da kika same ta ba. A'a, ki bi ta sau da ƙafa, ki nuna kuma ke ce ƙarama, ki mata biyayya daidai gwargwadon ki, ku zauna lafiya tare da ita. Wannan shine adalci. Amma dan kin auri mijinta, wannan ba matsala ba ce. Wasila ta ce, to ni kuma mama aiki ba wannan ba, tsoro nake yi kada abin tsoro nake abin da mutane za su rinƙa faɗa a kaina. Mutane za su riƙa yawo da ni suna zagi da ni, zagi na cewar na auri mijin ƙawata wanda ta aminta da ni. Mahaifiyarta ta ce, to idan har za su zage ki, ai sai su zo su aura miki wani ko? Idan mata ne sai su aura miki yayinsu, idan ko maza ne sai su zo su aure ki. Idan fa yanzu kika ce za ki dakata mutane, to babu inda za ki je. A yanzu a duniya duk abin da za ki yi, in dai kika san cewar ya yi miki daɗi a ranki kuma baki cutar da kowa a kayi ba, to kawai ki yi abin da kike ga za ki iya yi, ki manta kuma da mutane, ki bar su da maganar. Dan kin auri mijin ƙawarki, wannan baya nufin cewar kin yi saɓon Ubangiji, domin kuwa sunna kika raya. Wa ya san ma irin albarkar da take cikin auren idan kuka yi, za ku haifi 'ya'ya masu albarka. Wasila ta ce, haka ne kuma. Insha Allahu ni kuma duk sanda ya sake yi min magana cewar yana sauna, ni kuma zan amince masa 100%.
Kuma kamar yadda kika faɗa min, zan tabbatar da cewa na yi bakin ƙoƙari na na ganin cewar idan ya aure ni ba tare da ba zan yi cutar da ita ba, kuma ba zan yi ƙoƙarin fitar da ita daga gidanta ba. Mahaifiyarta ta harare ta, ganki da Allah gaɓuwa, ke ɗin wai da lokacin da ya ce miki yana son ki sai kika ce masa a'a? Wasila ta ce ni dai a lokacin da ya ce yana so na ban ce ba na son sa ba, ban kuma ce ina son sa ba. Kawai dai ina ɗan yi masa ɗan kilawi ne, ina ɗan kaiwa, ina kaiwa ina kuma kawowa, ina sara ina kuma duba bakin gatari. Mahaifiyarta ta ce to lalle baki da hankali, idan ma kika ce ba zai aure ki ba, tunda dai ya sa rai zai yi aure, to zai je ya auri wata can ya zo yana cin, su zo suna cin daula, ke kuma an bar ki a nan. Gara ma tun wuri ki san yadda za a yi ki jawo shi, ko waya ce ki masa ki jawo shi ya dawo. Kawai ku daidaita tsakaninku ki aure shi. Ita kuma matar tasa kada ki yadda ki bari ta ji daga bakinki, ki bari ki ga iya gudun ruwansa. Kada kuma ki ce masa yaya tsakaninku da matarsa, ai ya riga da ya san komai. Ki tsaya har sai lokacin da ya sanar mata shi da kansa, sai ki san yadda za, sai ki ji da me ta zo miki da shi. Wasila ta ce to shikenan, na gode mamana, insha Allahu zan yi kamar yadda kika ce. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba. Sannan har yanzu dai muna tallata muku da littafan da suke kan YouTube ɗinmu a wannan tashar mai suna Ruwan Hawaye da kuma So Ɗaya Tak. Muna jiran ra'ayoyinku a comment section. Har yanzu kuma dai muna sa ran sake sako muku da wasu littattafan a wannan tasha ta Ramas TV. Mun gode.
Shakuwa ce ko kwa yaudara ko kuma rainin hankali, gobarar ciki ba kwalala, matsalar matar gida.